Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na uku. Kar ku manta da like, comments and gode. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Cike da sanyin jiki mama ta amsa da tofa. Ta fara tunanin inda za ta samu 500K. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ita dai ta san bata ajiye ba, kuma bata ba wani ajiya ba. Don ko kayan ɗakinta za a siyar ta san ba za a haɗa 500,000 ba. Fitowa suka yi dukkansu jiki a sanyi. Ita kanta Humaira ta saddakar cikin muryar kuka ta ce, "Shikenan, zan rasa ‘yar uwata. Wayyo Allah na." Wata muguwar tsawa Halima ta daka mata tare da faɗin, "Baki da hankali? Sashen nawa ce za ta mutu?" Gaba ɗaya ta fita hankalinta. Jin ana kiran sashen, ana kira wa sashen ta mutuwa. Gaban mama ta tsugunna, wacce ta yi zaman ‘yan bori a wajen saboda tashin hankali. Cikin ƙwarara kanta ta ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki. Na miki alƙawarin babu abin da zai samu sashe na in har ina numfashi, insha Allah." Shiru kawai mamma ta yi tana kallon gaskiyar abin da take faɗa a cikin idonta. "Na yadda da ke Halima. Allah ya muku albarka ya tashi kafaɗin ‘yar uwarki." Ta faɗa cike da bata tabbaci. Gyaɗa kai Halima ta yi kafin ta ce, "Mama, bara na sallama Muktar. To mu je na masa godiya ni ma." "A'a mama, ki ƙyale shi." Ta faɗa tana katse mana. Mama, love, ta kira sa hankali bayan ta ƙarasa wajensa. "Na gode sosai, ka je gida ka huta." "Ta yaya kike tunanin zan iya tafiya na barki a cikin damuwa, soulmate?" Muktar ne yake tambayar Halima bayan jin abin da ta ce. "Ba komai fa, za ta samu sauƙi insha Allah, ka je kawai. Na san wace ita a wajenki, don haka ni ma zan tsaya. Saboda ita kika hana auren mu, kin ce lallai sai kun dawo daidai zaki aure ni. Tabbacin ita ɗin mai muhimmanci ce gare mu. Ta ya kuma kike tunanin zan tafi na barki? Ba zai yiwu ba, soulmate." Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Love, ba na son wani abin ya samu sashi na. Ki kwantar da hankalinki. Bara na kira Daddy, ina zuwa." Tana kiran Daddy, ringing ɗaya ya ɗaga tare da sallama. "Dad, sashi na." Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. "Subhanallah, me ya same ta?" Cikin kuka ta ce, "Tana asibiti. Za a yi mata aiki, tana asibiti. Kuma kuɗin aikin 500,000 ne. Ka san ba su da kuɗin nan. Yanzu ina ji ina gani zan rasa ta. Ki nutsu mama na." Ya faɗa cikin sigar kwantar da hankali. "Kin san Sumayya ita ma ‘yata ce ko? To ni ma ba zan bari wani abin ya same ta ba. Bari na tura miki kuɗin sai a shiga da ita tiyata yanzu yanzu." Cike da murna Halima ta fara yi wa Daddy godiya da addu'a. "Kar ki damu mama na, ni ma ga nan zuwa, a wani asibiti kuke?" Faɗa masa ta yi, sannan suka yi sallama ta koma cikin asibiti. Muktar ne ya taimaka mata da cike-ciken da za a yi saboda ba ta cikin nutsuwarta. Tunda aka shiga tiyatar sun kasa zama. Zagaye kawai suke a harabar a reception. Aƙalla sun ɗauki 2 hours kafin su fito. Amma ji suke tamkar kwana 2 suka yi suna jira. Yu haka suka bi bayan likitan wannan karan har da Muktar cikin bin likita domin jin halin da ake ciki. "Alhamdulillah, mun yi aiki cikin nasara. Yanzu mun yi mata allurar bacci, insha Allah zuwa gobe da safe za ta farfaɗo." Godiya suka yi ga Allah, kana suka gode wa likita. Sannan ya ƙara musu da shawarwari akan su guji ɓacin raina. Sannan suka bar ofis ɗin. "Halima, ki je gida, na ga dare ya fara yi," cewar mama. "Mama, ko na je ba zan iya bacci ba sai na ga tashinta." Ta faɗa tana hawayen farin cikin jin cewa sashenta za ta farfaɗo da safe. "Shikenan to, ya isa, mun gode sosai Halima." Haka mama ta fara jera mata addu'o'i. Humaira tana amsawa tare da Halima. "Kin yi waya da Ammi?" "Eh, suna nan tafi tare da Daddy." Suna cikin maganar suka ƙaraso har da kayan abincinsu. Gaisawa aka shiga yi tare da yi wa juna jaje. Sannan mama ta yi wa Daddy godiya. Bayan Halima ta sanar da ita cewa shi ta kira ya biya kuɗin aiki. A cikin hirar ne mama ta faɗa musu duk abin da ya faru. Bata ɓoye musu komai ba. Jigun-jigum suka yi suna jimami kamar wanda aka yi wa mutuwa. "Ke kuma ya aka yi kika karya alƙawarin kika je wajenta?" Abba ya jefa Halima tambayar. Sai da ta tura bakinta gaba sannan ta ce, "Babu komai." Murmushi kawai suka yi. Sun san ba za ta faɗa ba ai dama. Amintar yaran tana burge su. Ko me ɗaya zai yi ba zai taɓa faɗa ba. Ba sa faɗar laifin junansu. Har yau ba san dalilin daina maganar mu ba. Kawai rana ɗaya suka ga mun daina magana. An yi nasihar, an yi barazana, amma babu wadda ta yi aiki. Har dukan mu yaya Khalifa ya, amma babu wanda ya canja. Katse musu tunani ta ta hanyar faɗin, "Amma wallahi Abba, ba zan ƙyale wancan banzan ba." Mama ce ta ce, "Ni ma ina tunanin wannan karan dole hukuma ta shiga tsakani." "Babu wata hukuma, don hatsabibi ne."
Ni na sani mama. To Allah ya sa ma abin da ya mana. To Allah ya saka mana da abin da ya mana. Amin suka faɗa suna haɗa baki. Mama, ina abban su? Ba zai zo ba ai. Ta faɗa cikin wani irin alamu da ke nuna ta ji zafin abin sosai. Don Humaira ta ce ta sanar da shi a waya lokacin suna hanyar zuwa asibitin. Shi kenan. Abba ya kalli mama, zan biya mu yi magana da shi. Don hannunka ba zai taɓa rufewa ka yanke ka yar ba. To kawai ta ce ta ɗauke kanta cike da ƙunar rai. Murmushi kawai amma ta yi mata suka yi sallama. Ko da suka je a ƙofar gida suka samu Abba tsaye. Yana ganin su ya turo su yana murmushi. Yana ganin su ya taro su yana murmushi. Bayan Daddy ya ba shi hannu sun gaisa, suka samu waje suka zauna a shimfiɗar baba da ke ƙofar gida. Wai me ke faruwa abban su? Da yake haka yake ce masa, shi ma haka Abba yake kiran Daddy. A hankali ya masa bayani da kuma hukuncin da ya yanke. Ajiyar numfashi Daddy ya sauke kafin na nisa ya ce, "Shikenan, ba zan hana yi maka hukunci ba. Shikenan, ba zan hana ka yi mata hukunci ba, amma ka bari ta samu lafiya. Ko gawar Sumayya ce sai an kai gidan Alhaji Abbas. Dan Allah abban su, kar ka ce wani abu. Ina ganin girman ka wallahi, amma na riga na rantse." Daddy ne ya ce, "Ba hana ka aurar da ita zan yi ba, amma a yanzu dai ka ɗan saurara tukunna tun daga halin da take ciki. Wallahi azim babu abin da zai hana ni aurar da Sumayya ranar Juma'a, sai dai idan mutuwa ta yi. Ka yi min wannan alfarma abban su, dan Allah ka yi haƙuri, amma na riga na rantse. Ba za ka fahimci me nake ji ba. Yarinyar nan ita ce babba, amma ita ce mai matsala. Ba na fatan Humaira ta yi halinta. Shi Salim mai sauƙi ne, amma Angel gaba ɗayanta rainanta ce. Ba na son ta lalata min yara kamar yadda ta wulaƙanta kanta da rayuwarta, domin ta fi kowa sanin lalatacciya ce." Abba ya tare numfashin Daddy yana mici-mici da idanu cike da masifa. Subhanallahi. Daddy ne ya katse shi da sauri shi ma. "Kai da kanka zaka dinga jifan 'yar cikinka da waɗannan muggan kalaman?" Ya faɗa da yanayin rashin jin daɗin lafazin Abba a tare da shi. Ƙarya na mata ko sharri? Shi ma Abba ya katse shi. "Addu'a zaka bi ta da ita, ba wannan mugun lafazin ba." Shiru kawai ya masa, alamun maganar bata shige shi ba. "Ina zuwa," ya faɗa yana nufar cikin gida. Bai daɗe ba ya fito da invitation a hannunsa. "Gashi nan da kai da jama'ar gidanka. Kuma kai nake son ka zama waliyinta don Allah. Yanzu ni da kaina zan yi wa ɗiyata auren dole?" Daddy ya faɗa yana zaro ido. Ɗiyar taka ce ba ta ji. Shi yasa a ko ina nake alfahari da ɗiyata, Sadiya yake nufi. Abba ya faɗa yana murmushi. "Mu ma za mu yi hankali insha Allah." Daddy ya faɗa yana ɓata rai. "Anya za ku yi hankalin nan kuwa?" Abba ne ya mayar masa da tambaya yana taɓe baki. "Za ka ce na faɗa maka." Shi ma Daddy ya faɗa cikin tabbatar masa. "Za mu wuce, dare yayi." Daddy ya faɗa tare da miƙewa. "Shikenan, na gode Daddyn yara. Allah ya bar zumunci. Ba komai, sai mun haɗu wajen ɗaurin auren." Suna tafe a hanya amma take tambayar sa ko Abba ya janye magana auren. Murmushi yayi sai kuma ya girgiza kansa. Bai janye ba. Kiran Sumayya, kisan Sumayya shi ta gado a taurin kai, amma ya ƙi fahimta. Girgiza kanta kawai ta yi sai kuma ta ce, "Ban san wane ne mijin ba, amma na tausaya masa. Dota wanda take so ma sai ya yi haƙuri da ita, bari wanda ba ta so." Da hirar nan suka ƙarasa unguwar Tudun Yola, gate na 7. Wajejen ƙarfe 7 na farka, sai dai ban yi motsi ba na safe. Tunani nake akan na mutu ko ina raye. Sai dai motsin da na ji ya tabbatar min da a duniya nake, ba a lahira ba. Sai kuma ƙamshin turaren da nake ji a kusa da ni. Na san na daɗe da daina amfani da shi. Me yasa nake jin ƙamshinsa a kusa da ni? Ko dai ban ƙarasa tunanin ba, na shiga ƙoƙarin buɗe idona a hankali. Dan jinsa nake ya min nauyi kamar ba nawa ba. Hannuna na shiga motsawa, sai dai shi ma jinsa nake cikin wani hannun. Jin motsi a hannunta ya sa ta ɗago da sauri. Ban yi tunanin ganinta ba, duk da ƙamshin turaren da na ji, na zata mafarki ne. Idona car cikin nata. A saman leɓena na furta, "Best." Idona yana cikowa da ƙwalla. Hannun na ƙara riƙewa. "Kin tashi sashi na?" Ta tambaya cike da farin ciki. "Sashi na." Na maimaita a zuciya. Daman za ta ƙara kirana da sunan nan? Idona kawai na lumshe. Bara na kira nurse. Hannun na ƙara riƙewa alamun bana son ta yi nisa da ni. "Mama, mama, sashi na ta tashi. Zo ki gani mama, har magana mun yi. Mama, wai ba za ki yi hankali ba Halima, ko biki san asibiti muke ba?" Ta faɗa tana hararta. "Ki yi haƙuri mama, mantawa ne." Ta faɗa tana tura mata baki. Girgiza kawai kawai mama ta yi a zuciyarta tana ayyana dukkan warja ce.
Nurse ce ta kira ta zo ta duba ni. Bayan ta gama duba ni ta ce a ɗaga ni na zauna na huta kafin likita ya zo. Sun zo ɗaga ni na saki 'yar siririyar ƙara saboda azabar da ya ratsa ni. Sannu, mama, dan Allah mu ƙyale ta. Lima ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ba za ku taɓa canjawa ba, mama ta faɗa tana matsawa gefe ta ƙyale ni. Daga inda muke take kallon mu, duk da ba wata magana muke ba. A zuciyarta godiya kawai take wa Allah na tashi na da yi. Tabbas tana wa Sumayya soyayyar da za ta iya cewa kaf cikin yaranta ba wadda take wa irinta. Yarinya ce mai biyayya, ga jin ƙan mahaifa, tana da tausayi da jin ƙan ƴan uwanta. Allah ya shiga lamarinki ya kawo miki mafita. Allah ya shirya minki, ta faɗa a zuciya tana goge hawayenta. 9 na safe bata ƙarasa ba amma suka zo ita da Humaira. Ganin ina bacci sai basu tashe ni ba. Amma sun ji daɗin cewa na farka har na yi magana. Sai da dakto ya zo sannan aka tashe ni. Duba ni yayi, ya ware maganin da za a bani bayan na sha tea. Allura ya fara haɗawa. Ina ganin haka dama na fara kuka. Yana matsowa kusa da ni na ɗaga hannuna zan dake shi, duk da ba ƙwari a jikina. Shi dariya ma na basa. Haba buzuwa, babba da ke kina kukan allura? Harara na galla masa. Don ko na ce zan yi magana muryata ba fita za ta yi ba. Bes ce a kusa da ni, don haka na riƙe hannunta ina mata kallon kar ta bari ya min. Haɗe rai ce ta dawo gabana ta tsaya tana hararansa. Allah ba za ka mata ba tunda ba ta so, ta faɗa tana tsare shi da ido. Ikon Allah, taron dangi kuma za ku min? Kuna ina nurses, ku zo ku shigar min nima. Ya faɗa yana matsawa. Duk wajen babu wanda bai yi dariya ba saboda yanda yayi kamar da gaske ya ji tsoron. Halima, matsa daga nan. Mama ta faɗa babu alamar wasa a fuskarta. Gefe ta matsa amma bata bar kusa da ni ba. Haka aka yi allura. Ni ake wa amma ita ce mai yin ƙara. To ni ina ma na ga muryan ƙara. Sai dai hawaye kawai. Yawwa, wannan tabin na jikinta zan rubuta mata magani da sabulu a siyo. Tana amfani da shi, insha Allah zai fita da wuri. Sai a lokacin na kalli hannuna. Gaba ɗaya shatin doka ne. Na sauran jikina ma haka yake. Ya kwanta abinsa akan farar fatata. Idona kawai na limshe ina ƙara jin zafin Abba a raina. To mun gode doctor, cewar Ammi. Beth ce ta karɓi takardar ta je famasi ta siyo. Kafin ta dawo har na koma bacci, sai wajen 12 na tashi. Yauwa sashi na, dama jira nake ki tashi. Za ni gida na yi wanka. Sannan zan je wani waje yin wani aiki. Zan iya daɗewa amma zan yi ƙoƙarin dawowa da wuri. Tunda ta fara magana nake kallon idonta. Na san ta ciki da bai. Jikina ya riga ya bani me za ta aikata. Dan Allah kar ki aikata komai, kin ji Bes? Na faɗa ina rauro da idanu. Tsugunnowa ta daidai kunne na. Ke ma kin san duk wanda ya ci bashin Halimatu sai ya biya. Hannunta na ƙara riƙewa ina girgiza mata. Hannunta na ƙara riƙewa. Idona har ya tara hawaye. Kar ki min haka Bes, dan Allah. Hannunta ta karɓe ta sakar min murmushin da sai daga bana ya faɗi. Ta juya ta tafi. Tabbas wajen za ta je. Ya subhanallahi. Khalil. Na kira sunan ina fashewa da kuka. Ke dai kuka baya miki wahala. Yanzu za ta dawo fa, cewar Ammi. Ba za ki gane ba, na ayyana haka a raina. A gurguje ta je gida ta yi wanka. Riga da wando ta saka, sai ta ɗora kimono a jikinta. Sannan ta yi rolling ta fita. Allah kaɗai ya san wutar da ke cin zuciyarta daga jiya zuwa yau. Ta tabbatar kuma idan bata amayar da ita ba, ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Direct kasuwansu ta nufa, don tana da tabbacin yana can a daidai wannan lokacin. Kuma yadda ta yi tunani tun daga nesa ta hango sa. A hankali ta furta, koren maciji a cikin koriyar ciyawa. Tana ƙarasawa wajen ba tare da tunanin komai ba, ta ɗauke shi da mari. Ji kake tas. Irin marin nan mai ɗaukar hankalin wanda ya ji shi. Gaba ɗaya wajen jiyowa aka yi ana kallon su. Ba zafin marin ne ya saka ya yi suman tsaye ba, sai dan mamakin wanda ya gani a gabansa. Iya saninsa ya rusa amintar. To me ya kawo ta wajensa? Hakan na nufin wani abu ya samu Sumayya. Dam gabansa ya faɗi, amma babu alamar hakan a fuskarsa. Mugu macuci azzalumi mayaudari. Murmushi ya sakar mata tamkar bai damu da abin da ta masa ba. A dake ya ce ta mutu kenan. Ya tambaye ta yana sakin wani ɗan iskan murmushi. Kai ka isa ta mutu a dalilinka? Kai ɗin banza? Ka sani tana nan cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci, burinka ba zai taɓa cika ba. Sumayya ai ta daɗe da mutuwa.
Ya katse ta har lokacin da murmushin mugunta a fuskarsa. Muga, ya faɗa yana duba hannunsa. Yatsunsa uku ya karkada a fuskarta. Shekarar ta 3 da mutuwa. Wannan ai ba Sumayya ba ce, gangar jikinta ce. Ya faɗa yana ƙara sakar mata wani malalacin murmushi. Wallahi, wallahi, wallahi. Sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Ke ba zan miki komai ba, dan na san ba damuwa zaki ba. Amma ki fara tunanin me zai faru da ita sashen naki. Zan taɓa wadda na san ganinta cikin damuwa shine tashin hankalinki. Mu zuba mu gani. Ta faɗa masa cike da ƙwarin gwiwa tana barin wajen. Bai yi yunƙurin dakatar da ita ba, dan ya san zamanta wajen haɗari ne a wajensa. Zuciyarsa a zalzalar sa yake ya tattaka ta. Sai dai ya san ko giyar wake ya sha, ba ma zai fara yunƙurin taɓa ta ba, dan ya san wane ubanta. Ko da ta koma asibitin cikin ɓacin rai ne sosai a tattare da ita. Duk yanda ta yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ran sai bai ɓoye ba. Tambayar duniya kuma ta ƙi magana. Duk yanda na so mu haɗa ido ta ƙi yadda. Hakan shi ya ƙara min tabbacin bata aikata abin arziki ba. Yau Juma'a, kwana na 2 a asibiti kenan. Abba bai zo ba. Ban damu ba kuma, dan ba buƙatar ganinsa nake ba nima. Gaba ɗaya na sakankance da magana auren. Tunda ina asibiti wani aure za a min da wannan tunanin hankali na ya kwanta. Ina zaune ina shan tea ya shigo ɗakin. Ɗauke kaina na yi tamkar ban gansa ba. Murmushi ya yi ya ce, ta yaro mai take ba ta ƙarko. Duk da haka ban juyo ba. Jin ya ajiye min abu akan cinya ta ne yasa na juyo. Kuɗi ne. Kallonsa nake da alamun ina buƙatar bayani akan fuskata. Hankalinsa kwance ce, sadakin ki ne. Na ɗaura miki aure yau da Alhaji Abbas kamar yadda na yi alƙawari. Ban san sanda na saki kofin hannuna ba. Na fara damba da numfashina. Cizon hannuna na yi da fatan a ce na farka daga mummunan mafarkin da nake, wanda yake neman zauta na a cikin baccina. Sai dai ga mamaki na, Abba na sake gani a gabana da kuɗin dai akan cinyata, wanda yake ƙara tabbatar min da cewa ba mafarki nake ba, aure na aka ɗaura, kuma wannan sadaki na ne akan cinyata. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Gumi ne yake tsatsafo min ta ko'ina, tamkar babu fanka a ɗakin. Numfashina na wani iri yake min, dan ji nake duk wata ƙofar iska ta toshe min a wajen. Ganin ina neman faɗowa daga kan gadon, mama ta yi saurin riƙo ni. Idonta ta hawaye ta ce, ka tashe ta ka huta. Ni dama tun da na ganka na san ba alkhairi ne ya kawo ka ba. Ta faɗa tana hararsa. Murmushi ya yi ya ce, ko mutuwa ta yi ba ni da damuwa, tunda na sauke alkawarin da na ɗauka. Yana gama faɗar haka ya juya. Sumayya, Sumayya, ta shiga faɗa da ƙarfi tana jijjiga ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Da sauri nas ta zo wajen ta karɓe ni a hannunta. Kwantar da hankalinki mama, suma tai, amma za mu mata alluran bacci saboda zuciyarta na bugawa ba bisa ƙa'ida ba. Ana buƙatar ta samu hutu. Mama ba bakin magana sai hawaye. Nas ɗin na tafiya ta riƙo hannuna. Allah ya baki ikon cinye jarabawarki. Ko da na farka ban yi kowane yunƙuri ba. Tana zaune kusa da ni kanta a ƙasa. A hankali na fara ƙoƙarin tashi zaune, sai dai na kasa. Motsin da ta ji ne ya sa ta ɗago da sauri. Gaba ɗaya fuskar ta tamkar ba ta ta ba. Idanunta sun kumbura sintin. Fuskar nan a kumbure ita ma. Kama ni ta yi na tashi zaune. Sannu sashi na. Kallonta kawai ne, kina buƙatar wani abu ne? Ɗauke kaina kawai ne daga kallonta. Ganinta a haka na karya min zuciya. Na san taurin zuciyar Bes. Duk abin da ya sanar da ita ba ɗan ƙarami ba ne. Bara na kira mama. Ban ce mata komai ba har ta tafi. Tare suka dawo, ita ma maman da ganin fuskarta ta ci kuka ta gode ma Allah. Magana suke min ni dai iyakaci na na bi su da ido. To me zan ce musu? Da daddare sai ga ango ya sha manyan kaya. Ya zo da ledoji a hannunsa. Har ƙasa ya tsugunna ya gaida mama. Ta amsa ka da ranka da han. Wani mugun tsaki da Bes ta ja ne ya sa gaba ɗaya muka ɗago muna kallon ta. Fu ta fice daga ɗakin kamar mai aljanu. Mama tashi ta yi ta bayanta. Ranki ya daɗe, sannu da jiki. Ya jikin? Idan har gadon da nake kai yayi motsi, to ni ma tabbas na motsa. Tunda yake surutunsa ko ɗagowa na kalle sa ban yi ba. Bari ya saka ran jin magana daga gare ni. Haka ya gaji da batunsa ya tafi. Ko da su mama suka dawo su ma duk maganar da suka min ban tanka su ba. Da safe da dakto ya zo duba ni, ba rigima na tsaya ya min allura. Shi da kansa sai da ya mamaki. Bes ya kalla yake mata alamun lafiya da ido.
Ko kallon sa ban ba, ko da yake kar ma ki kula ni. Dan ni idanun naki tsoro yake bani. Dagowa ne na galla masa harara kawai. Na tafi to, anjima zan zo mu yi magana. Ya fita yana kiran Ves da idanu. Me yake damunta ne? Ya tambaye ta yana kallon ta. Idon ta tab da hawaye ta ce ba komai. To masu.